Mugun Nufi, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallon da yake zuciyarsa na bugawa da sauri-sauri, har a lokacin Mima na jikinsa tana sauke numfashi. Ta kalle su ta ce, "Mu je falo, na san sun dawo yanzu ko suna hanya." Ta faɗa tana miƙewa. Ahmad ya ce, "Dada, in hakan zai samar da matsala a bar shi kawai." Ta harare shi ta ce, "Na ce ku zo mu je ko?" A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku. Miƙewa tsaye ya yi, Mima ta ce, "Dada, ku je, ina nan." "Baki isa ba, ai sai kin taso." Ba musu ta miƙe, sai kuma dadan ta tsaya ta ce, "Ku koma ɓangaren ku, an jima bayan magariba ku zo kai da ita." Hannunta ya riƙe suka fita, kanta a ƙasa suka tafi har suka koma gidansu. A babban falo ya zaunar da ita, idanuwanta sun bushe babu hawaye, sai dai kan sun yi ja sosai. Ya tsuguna a gabanta ya ce, "Na san da cewa kin sadaukar da farin cikinki saboda nawa, Aisha. Babu macen da take son mijinta ya ƙara aure, sai dai in ma ba a san ranta ba. Me yasa kika yanke hukuncin samun Dada? Me dalilin ki na aikata haka?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ta ɗauke kanta daga kansa ta mayar da kanta gefe guda, zuciyar tana tafiya a guje saboda tashin hankali da take ciki. Ji take kamar ma ta tsinke shi da mari. "Aisha." Rumtse idanuwa ta yi jin yadda ma ya kira sunan nata, hawaye suka taru a idanuwanta ta ce, "In dai matarka ce, Allah ya riga da ya rubuta sai ka aure ta. In na tsaya tayar da jijiyoyin wuya ni ce zan cutu, domin babu wanda zai hana abin da Allah ya rubuta. Wataƙila ma na mutu." Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Rike ta zai yi ta ce, "Ƙyale ni, ƙyale ni ya dokta, ina son hutawa ne, don Allah kar ka zo inda nake, mugun haushinka nake ji." Tana faɗa ta shiga ciki, bata ma hau sama ba, ta shiga ɗaki a ƙasa ta kulle kanta. Hana kanta kuka take so ta yi, amma abun ya ci tara, ta dinga kuka babu ƙaƙƙautawa. Yana tsaye yana jin ta, duk sai ya ji babu komai ya fita, sai ya ji komai ma ya fita a zuciyarsa, hatta auren Husnan sam baya so, baya son ya ganta a damuwa ko kaɗan. Ya jima yana jiranta ta buɗe ƙofa, amma har aka yi sallar magariba ya je ya yo alwala ya dawo, ya je masallaci ya dawo gidan, ya ga dai ɗakin da take a buɗe, da alama ma ta fita. Sama ya hau yana duba ta amma ba ta nan, ya fita ya shiga cikin gida. Gabansa ne ya faɗi kaɗan. Ganin Dada a zaune, ga Mima a gefenta, ga su Abba da Mami dukka suna zaune. Yana shigowa yana kowa kuma na kallonsa sosai, jikinsa ya kuma yin sanyi. Tsoronsa ya ninku a zuciyarsa, ya ƙara so a sanyaye ya zauna yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Dada ta kalle su ta ce, "Kai Ahmad, matarka ta zo min da wata magana, kana son auren Husna, iyayenka sun hana, haka ne?" Lumshe idanuwa yayi ya buɗe tsoronsa ya buɗe, tsoronsa ya ƙara ninninka na baya, ya kalle su ya rasa ma abin da zai ce. Dada ta kalle shi ta kuma cewa, "Ni nake maka magana ba su ba, ka bani amsa mana." Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Eh Dada, haka ne, amma." Ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannuwa ta ce, "Kana son auren yarinyar ko ba haka ba?" "Dada, an bar wannan maganar fa, tambayar ka na yi, ka bani amsa kawai." "Dan Allah Dada, mu bar zancen," ya faɗa kamar ma zai yi kuka yana kallonta. "Dalla malami, ka bani amsa, bana son munafurci, ni nake tambayar ka ba wani ba." Ahmad ya saukar da idanuwansa ƙasa ya ce, "Ina so Dada." Dada ta ɗauke kai daga kansa ta kalle su ta ce, "Ku faɗa min dalilin ku na hana shi auren Husna." Abi da jikinsu ya yi sanyi ya gyara zama ya ce, "Dada, ba wai mun hana shi auren ta ba ne. In kika duba halayyar yarinyar ta baya da kuma halin mahaifinta, ba irin wacce za a haɗa zuriya da ita ba ce. Da ka tashi ji ne ka ce halayyarta da kuma halayyar mahaifinta, ban ji ka ce halinta na yanzu ba." Ta faɗa tana kallon Abi da idanuwanta. Abba ya amshe ya ce, "Dada, yarinyar fa bata da asali mai kyau da kuma tambarin da take da shi a duniya. Ɗauko ta mu shigo da ita cikin mu ba ƙaramar illa ba ce ga rayuwar iyalanmu." Dada ta gama sauraron sa ta ce, "Illar kuke dubawa, ba kwa duba tarin ladan da za ku samu dukkaninku ko? Ba kwa duba taimakon da yake so ya yi ko?" "Dada, ba mu hana shi aure ba fa. Yana da damar da zai yi, ko da ma uku zai ƙaro, tunda dai babu abin da ya nema ya rasa a rayuwarsa in ban da Husna." Abi ya faɗa yana kallon ta. Da ta ce, "Kun ce ba kwa son Husna ne saboda ta kasance ta yi rayuwar karuwanci a da, kuma mahaifinta ya nufe ku da mugayen nufi ko?" Abba ya ce, "Haka ne Dada." "Waye ya ƙaddara faruwar hakan?" "Allah." Abba ya bata amsa a taƙaice.
Dada ta kuma cewa, akwai wanda ya wuce irin wannan ƙaddarar ta faɗa masa a cikinmu? Suka girgiza kai alama a'a. Ta ce, yanzu misali a ce an canza yaron nan tun asibiti, sai ya kasance Mima ce ‘yarsa, ga ta zaune har da ma cikinsa. Ita kuma Husna ita ce tamu, duk abin da kuke faɗa a kanta yake. In Ahmad ya ce zai aure ta, za ku hana shi? Shiru suka yi, ba wanda ya bata amsa. Ganin hakan ta kuma cewa, da ku nake magana ga baki ɗayanku, in ya ce zai aure ta za ku hana? Nan ma suka kasa bata amsa. Ta yi murmushi ta ce, za ku ba shi goyon baya ne akan ya aure ta, har ku saka masa albarka, domin kun san da cewa iyalan gidan nan kaɗai su ne suka dace da su aure ta, domin dai su ne suka san labarinta, su ne suka san abin da ya faru da ita, su ne suka san komai da ya faru. Ba a san ranta ba ne, su ne suka san abubuwan da yake yi a cikin jininsa, duka ma duk abubuwan da yake faruwa ma an cutar da rayuwarta ta ɓangarori daban-daban ne, duk ba a san ranta ba ne. Kai, ko Ahmad bai ce zai aure ta ba, a cikin 'ya'yanka da 'ya'yan Laila dole sai kun samu wani kun ba shi aurenta. Hakan zai kasance ko ba za ta kasance ba? Shiru nan ma suka yi, ba wanda ya ƙara cewa komai. A fusace ta ce, magana nake muku fa, kun min banza. A tare suka ce, za ta faru Dada. Kenan ita yarinyar dan ba jinin ku bace shi yasa ma za ku hana shi aurenta ko? Dan bata da gata, bata da uwa, uba na kurkuku, shine za ku nemi ku hana shi aikin alkhairi da yayi niyya dukkaninsu, sai Allah ya ba ku lada da yake kun isa ma da shi ko? Me yasa ma kuka fiye son kanku ne da yawa a rayuwa? Abba ya ce, ba son kai ba ne Dada, yarinyar nan san bata dace da shigowa iyalanmu ba kwata-kwata. Ki duba irin abubuwan da mahaifinta fa yayi mana, ga ita kanta abin da ta yi. Dada ta ce, shi yasa na ce dan ba jinin ku bace ai. Yanzu inda ita ce a matsayin Mima, na rantse da Allah dukkaninku babu wanda zai ce Ahmad ba zai aure ta ba saboda banzayen dalilinku. Shiru nan ma suka kuma yi. Ta ce, ba kwa da tausayi wallahi, kanku kawai kuka sani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, amma kun saka ƙafa kun ɓarar da hadisin Annabi, abin da yake zuciyarku kawai kuke buƙata kuma kuke aikatawa. Na farko, yarinyar nan bata da laifin komai, kun sani duk hanyoyin da aka bi babu abin da ta aikata da saninta, duk abin da ya faru da ita ba sarranta ba ne. Laifin da kuke cewa mahaifinta ya yi, eh na san ya yi, amma ba ita ce ta yi ba ai. Akan me za ku yi mata hukunci akan laifin da ba ita ta aikata ba? Allah da ya halicce mu baya yi wa wani hukunci da laifin wani sai ku. Kun isa ma da Ahmad, ni ma kuma na isa da ku. Yadda za ku faɗa masa magana ya ji, ni ma na isa na faɗa muku ku ji. Yadda za ku ce kar a yi ya ƙi yi, har ya kasa zuwa ma ya same ni, na isa na saka na ce kar a yi, kuma dole a ɗauki abin da na ce. Ahmad yana son aurenta, don haka ina ba ku umarni dukkaninku ku ɗauki azumin rantsuwar da kuka yi, ku yi kafara, don in dai ni Aisha ina raye wallahi sai Ahmad ya aure Husna, sai dai in Allah bai rubuta matarsa ba ce ba, wannan shine kawai. Kai ko ina tashi na shiga ɗaki yanzun nan kafin nan na fito aka fito da gawanka. Kai ko ina tashi yanzun daga nan kamun na fito aka fito da gawanka. Aka fito da gawata, ni ina ba ku wasiyar ku nema masa aurenta. Ta ƙarasa faɗa tana nuna su da yatsa. Abba ya ɗago ya kalle ta ce, don Allah Dada kar ki haka, abin da kike ƙoƙarin dakatar da shi. Ta ce, umarni na bayar Abdulsamad, in dai na isa da kai kamar yadda ka isa da Ahmad, ka faɗa masa ya ji ya ɗauka har ya haƙura saboda farin cikinka, ni ma a matsayina na wacce na haife ka umarni nake baku dukkaninku, dole Ahmad ya aure ta ko ba kwa so. Ƙaddarar da ta haɗa aurensa da Mima babu wanda ya kawo hakan, ita ce za ta kuma haɗa aurensa da Asma'u. Ta faɗa a fusace tana kallonsa. Sak Abba yayi, domin dai zai iya cewa rana ta farko kenan da ya ji Dada ta faɗi sunansa kai tsaye ba tare da ta saya sunan ba. Hakan ya saka shi ya relax, dukkaninsu suka kasa cewa komai. Da ta ce, gobe in Allah ya kai mu ku je ku nemo masa aurenta, inda dama ma ku karɓo auren a goben a yi komai a gama. Abi ya kalle ta jiki a sanye ce, ba mu san kowa nata ba Dada, a ina za mu nemo auren? Ba akwai ɗan uwan babarta a nan ba Abujan? Sun zo sun mana godiya lokacin da abun ya faru, ai shi ma ubanta ne, ku je wajen shi. Amma Dada, waye yake neman aure a wajen dangin uwa? Dole sai dai fa mu jira a nemo dangin mahaifinta sai a koma sai komai ya biyo baya. Da ta ce, in aka nemi dangin uban aka rasa, dangin uwa ma iyaye ne, za su iya baku aurenta. Abdulhamid, in fa ba za ku nema masa aurenta ba, ina da Ina da sauran 'yan uwa a duniya da za su shige masa gaba, hatta dangin mahaifinku babu wanda in na ce ba zai ba, saboda sun girmama ni sosai. Kafin a kai ga dangi ma, mahaifiyar Umar na saka, mahaifin Umar idan na saka ya shige gaba ya nemo masa aure, domin dai kallon uwa yake min. Ga mijin Laila, dukkaninsu na ce su yi za su yi. Abba ya ce ba za a kai ga hakan ba ma, insha Allah gobe za mu neme shi. Ya tura min adres sai mu je. To ya ma fi muku dai. Kuma kuka canza masa fuska ko kuka je kuka yi wani abun da girman ku zai zube a idanuwan mutane, ko ban faɗa ba kun san sauran. Abba ya ce insha Allah ma za mu kiyaye. To dukkaninsu ku kalle shi ku ce kun amince da aurensa da kuma ita, kuna goyon bayan hakan, kuma sannan kun janye maganar ku da kuka masa ranan. Abba ya kalli Ahmad ya ce shikenan Ahmad, duk abin da na ce na janye, ina goyon bayan aurenka da ita. Ya faɗa fuskarsa a cushe babu walwala ko kaɗan. Haka Momi da Abi da Mami suka ce, shi dai kansa na ƙasa jikinsa yake ji, dukkaninsu ma fuskarsu haɗe yake. Da ta ce kun kyautata wa kanku, kun nuna min kun na isa da ku. Abin da ya rage shine nema masa aurenta, ba na so a ɗauki lokaci a yi a gama. Shiru suka yi dukkaninsu kafin na Abba ya miƙe ya ce Dada, za mu je sallah. Daga haka suka tafi har Ahmad ita ma ta tashi ta shiga ciki. Da idanuwa Momi ta kira Mima, jikinta a sanye matuƙa ta bi bayanta. Ai Mima na shiga falo Momi kafin ta ce wani abu Momi ta juyo a fusace ta ce Ahmad ya jima yana cewa baki hankali ba, har yanzu ban tabbatar ba sai yanzu. Ashe ke shashasha ce wacce bata san ciwon kanta ba Mima? Ina hankalinki da wayonki da iliminki suka je Mima? Duk tarin zaman ajin da kika yi kina yawon aiki, ashe duk a banza suka tashi ko? Mima ta sunkuyar da kanta ƙasa har ma Momi ta tsagaita da faɗan, kana ta ce Momi me na yi? Au, tambaya ta ma me kika yi? Tambaya ta ma abin da kika yi ma kike idan ma ba kya da kunya ba kya da mutunci? Ni kike kallon idanuwa na kina ce min wai baki san ma me kika aikata ba Mima? Mima ta tsorata ta ja baya tana kallon Momi da fuskar ta har ja ta yi saboda faɗan da take mata. Momi ta ce ke da kanki ma za ki ɗauki ƙafa ki je ki ce wa Dada wai mijin yana so ya ƙara aure. Mima, kina da hankali kuwa? Kin san ma me kishiya? Kin san me ake kira da kishiya a rayuwa? Idanuwan Mima suka ciko da ƙwalla, ta kalli Momi ta ce Momi, ya zan yi masa to? Yana son yi, kuma tun da kika ga hakan ya faru Allah ya ƙaddara matarsa ce, ko ma na hana ma in Allah ya yi sai hakan ta faru shi. A fusace Momin ta katse da ta ce na rantse da Allah kika ƙarasa faɗar maganar nan ko sai na bige miki baki. Kar ki ga ma ciki ne a jikinki, hakan ba zai hana ni dukan ki ba. Ni za ki faɗa wa ƙaddara? Yaushe kika zo duniyar Mamima? Yaushe aka haifo ki aka kawo ki duniyar da za ki faɗa min wata ƙaddara? Hankali kika fi ni koko shekaru? Me kika fi ni a cikin duniyar nan da zaki ce min wai ke ce zaki gaya min cewa ƙaddara? Duk Mima ta yi ganin ma yadda Momin ta ƙara ɗaukar zafi sosai ta sake kama kanta bata ce komai ba. Momi ta ɗora da faɗin kanki kika cuta Mima, ke kika jawo wa kanki da kanki duk abin da ya faru. Ke kin san kishi da kowace irin mace ya yake, balle ma karuwa irin Husna. Ke ga 'yar daɗi miji ko? Ransa ya ɓaci yana so ke bara ma ki masa abin da yake so ko? Ke baki san ma plan ɗin namiji ba ko Mima? Duk abin da yake yi ya tsara shi ne saboda ki zo ki faɗa a yi masa abin da yake so. Duka shi ya shirya. Ya fi ki wayo da hankali. In ma namiji yana son abu, duk hanyar da zai bi ya samu ya santa. Shi yasa ma yi amfani da keke, kuma da yake ma ba kya da hankali kika ɗauki ƙafa kika je ma kika faɗa wa Dada ke ga mai miji ko? Mima tana hawaye ta ce Momi, kin ce zai bi hanyar da zai bi ya samu, shi yasa ma na biyo wannan hanyar don ma a samu sauƙi a yi a wuce wajen na huta ma da tunani da muguwar zuciya. Wallahi Momi bai same ni ya ce na faɗa wa Dada ba, hasali ma hana ni yake yi, na ce ni ce kawai na yanke shawarar zan je in faɗa ma Dada. Da yake ba kya kishin kanki ba, ba kya kishin kanki da mijinki ko? Ina kishi? Ina kishi fa Momi, zuciyata wallahi kamar za ta buga haka nake ji. Kaina ya kulle kamar na yi hauka, amma ya zan yi? Ke kike ce min in dai namiji ya furta yana son aure ko bai yi ba nan gaba sai ya yi, gwara ma kawai a bar shi yayi. Momi, wallahi babu yadda zan yi ne ya saka ni zuwa na same shi dan dai kawai a wuce wannan wajen, amma ba wai dan ma bana kishi ba. Hauka, shirme, rashin wayo shi kika aikata. Kika kuma ki jira abin da zai biyo baya nan gaba, domin dai shi ya samu abin da yake, shi ya riga ya samu abin da yake so, ya barke da ciwon zuciya da ɓacin rai. Sanin kanki ne yana son yarinyar nan tun fil azal, ba wai tausayinta yake ba. Ko da yana son ki, soyayyarta ta danne taki a zuciyarsa.
Sai ki shirya zama 'yar aiki a gidansa, domin dai matuƙar ta shigo matsayin matarsa kin gama yawo Mima. Sunan ki sori wallahi, ta faɗa cikin kalaman da za su tsorata Mima sosai. Kuka ta fashe da shi, ta zauna akan kujera ta ce, ni yanzu ya zan yi to momi? Ban san ma me zan yi ba. A gani na hakan shine daidai, ban yi dan ma bana kishi ba, mafita kawai nake nema, ta faɗa cikin kuka sosai. Ta inda take shiga, ta inda aka hau ta nan ake sauka Mima. Ki je ki samu Dada ki sanar da ita ke ɗin kin janye ba kya son aurensa da ita. Ko me za ta ce? Kar ki amince, ki ce ke dai kin fasa. Hakan shine kawai za ki samu mafita, ki dawo da martabarki a wajen mijinki. Matuƙar yarinyar nan ta shigo gidanki a matsayin kishiya, ke da hoto duk ɗaya kuke, domin dai idanuwanta a buɗe yake, wallahi da ƙyar ma ta shigo bata raba ki da mijinki ba. Kar ki ga ma kin fita ilimi, ita kuma ta fi ki sanin meye bariki. Ta kwashe shekaru masu yawa a cikin bariki. Abin da muke jiye miki kenan, ba wai wani abu ba. Shi yasa ma ba ma son ya haɗa ki ma da ita, domin dai sai ta raba ku. Tsoro da fargaba suka ƙara shiga Mima. Ta dinga kuka. Momi ta ce, yanzu kika fara kuka, ke ba 'yar daɗi miji ba ko? Ke gashi nan wai miji ya zuga ki, kin je kin aikata abun da wai zai yi farin ciki ko? Za ki ga farin ciki a ƙwaryan cin tuwonki. Eh, ba farin cikin mijinki kike buƙata ba, kin je kin kira ma kanki ruwa, to shikenan. Ke ya ragewa, babu mu a cikin. Ke kina ganin namiji ne, ai ga ki gashi nan. Namiji baka bashi goyon bayan aure ba ma ya ka cika, balle ma ka bashi. Ai kin bullo wa kanki ruwa, kin ɓantaro ruwa mai zuba daga ƙorama, tsayawar shi kan sai dai Allah, amma wallahi ba rana. Ganin ta tsorata sosai momin ta ce, ki je ki samu Dada a warware maganan nan in kina son zaman lafiya, in kuma ba kya so sai ki ta yi. Ai ke ce ma za ki sha wahala a mayar da ke bazawara da ƙarancin shekarunki. Ki dawo gida mu ci gaba da zama tare, auren ki ya mutu wanda ma bai fi shekara guda ɗaya ma da yin auren ba, in ma ya cika kenan. Mami ce ta shigo falon, ganin Mima na kuka ta kalle ta ta ɗauke kanta. Momi ta kalli Mami ta ce, ki faɗa mata matuƙar bata je an janye batun auren nan ba, babu ita babu zaman lafiya a gidan mijinta. Za ta ɗauko mutuwar aurenta ne ta kawo har cikin gidanta. Mami ta kalle ta ta ce, ita ta ga za ta iya, ina tunanin hakan take so ne shi yasa. Waye zai kasance a wahala, mu ne ko ita? Ai babu ruwanmu. Ita ce. Momin ta ba Mami amsa. Mami ta ce can ta matse mata, gani nake ita ɗin abun arziki ta yi, ita ga mai miji ko? Baka gayyato kishiya gidanka ba ma ya ka cika, balle ka kira ta da kanka da kanka ka ce ta shigo gidanka. Ai wannan ma kanka ka siya ma, ba wani ba. Kasa jurewa Mima ta yi, ta tashi da ƙyar ta fita daga falon tana kuka sosai. Tsoro, fargaba, nadama da na sani sun bi sun taru sun mata yawa. Zuciyarta ta cushe, da ƙyar take iya jan numfashi saboda ciwon ƙirjinta da yake mata. Gidansu ta nufa da sauri tana sassarfa, tana shiga ta samu zai fito daga gida, ta riƙe hannayensa duka biyun tana rusa kuka kamar wacce ma aka yi wa mutuwa. Hankalinsa ya tashi, ya ja ta zuwa kan kujera ta zauna, ya zauna kusa da ita shi ma cikin murya mai taushi ya ce, me ya faru kike kuka hakan? Faɗa min abin da kike so. Kukanta ta tsayar da ƙyar kana ta ce, a fasa maganar auren nan don Allah, a fasa, kar a yi auren don girman Allah. Wallahi azim ban shirya rabuwa da kai ba. Ina son ka, ba zan iya jure wata ta zo ta ƙwace min kai ba. Ta ƙarasa faɗa cikin sauti mai amo tana kifa kanta a kafaɗar shi. Bayan ta yake ta bubbuga a hankali, tashin hankalinsa na sake ninkuwa fiye da na baya, ya ce, waye ya ce miki ma zan rabu da ke? Waye zai rabu a duniyan nan in ma ba Allah ba Aisha, waye isa ya raba mu? Ki kwantar da hankalinki, babu wani ko wata da zai iya raba mu a duniya. Dan Allah ki natsu ki dawo hankalinki mu yi magana ni da ke. Ni dai kawai a fasa in dai da gaske kana so na, kar ka auri Husna dan Allah. Wallahi zuciyata za ta iya bugawa, a fasa kawai, ta faɗa har lokacin tana jikinsa. A jin zuciya ya sauke, dama tun da momi ta kira ta ya san hakan zai kasance, tun da ba sa so sai sun cusa mata ƙin abun ita ma a ranta. Ya zai iyayensa ne, watakila ma akwai abun da suke gujewa, shi yasa ma ba sa son auren nashi da Husna. Mima, ba ni na saka ki zuwa wajen Dada ba, da kanki kika je da kuma ra'ayin kanki. Me ya canza ki lokaci ɗaya haka? Me kike tsoro? Waye ya ce miki za mu rabu? Ɗago kanta ta ta kalle shi da idanuwanta da suke a cike da hawaye ta ce, ni dai kawai dai a fasa, ba na so, don Allah a fasa yaya Ahmad. It is okay. In aka fasa hankalinki zai kwanta, ki daina wannan kuka. Da sauri ta gyaɗa kai ya ce, to mu je wajen Dada ki mata bayani, kin ga sai ta saka a janye.
Kafin ya ce ta tashi ma ta miƙe, ya riƙe hannuwanta suka tafi. Tafiya suke kamar wanda ma ba sa da laka, dukkaninsu akwai abin da yake nukurkusar zuciyarsu da gangar jikinsu. Suna daurewa ne kawai, amma su kaɗai suka san abin da suke ji a cikin zuciyoyinsu. Babu wanda yake magana, tana dai riƙe da hannuwansa har suka je wajen Dada suka shiga suka same ta a zaune kamar ma koyaushe. Ganin su a yanayin da suke ciki ya saka ta ta kalle su ta ce, "To lafiya?" Zama suka yi kafin Ahmad ya ce, "Ita ce take so za ta yi miki magana." Dada ta kalle ta ce, "To ina jinki, me ya faru?" Dada, dan Allah a fasa maganar aurensa da Husna. Kin ga dama ni ce na ce na yadda ko? To yanzu ban yadda ba, dan Allah a fasa. Ta faɗa murya na rawa sosai. Da mamaki da take binta da kallo har ma ta kai ƙarshen magana, kana ta ce, "Hala iyayenki mata ne ma suka ure miki kunne daga jin magananki." Shiru Mima ta yi bata ce komai ba. Da ta ce, "To bara ki je Aisha, kin ga wannan aure tunda na riga da na furta sai an yi. In kin ga ba a yi ba to kaddara da ki kaddara dama Allah bai yi za a yi ba. Amma ko mutuwa na yi Ahmad sai ya aure ta, tunda dai maganar ta zo gabana kuma na yanke hukunci. Ke kin san ma bana son magana biyu ko?" Duka duka a nan wurin zamu dakata da ku, sai in ce muku sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya dakata a nan wurin, mu haɗu da ku a littafi na gaba.